اللهم صل عليه، يا نسيم صلوا عليه وزيدوا. اللهم صل عليه، يا نسيم صلوا عليه وزيدوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'ad, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu yau a karatun da muka saba gabatarwa mai taken Taskar Sufanci, wadda idan ban manta ba a karatunmu na jiya mun tsaya, ina tsammanin halaka na 7 cikin karatu ɗin, mun tsaya akan bayani akan at-taubatu, tuba, da kuma shuruɗu tauba, sharuɗa na tuba. Wannan tuba, kamar yadda muka faɗi a karatuttukan baya, ginshiki ne daga cikin ginshiƙan wato gyara zuciya da kuma fuskantar Ubangiji, domin sai mutum ya samu al-yaqzatu min ghaflatil min naumil ghafla, sannan ya samu tuba, sannan ya fuskanci Ubangiji da zuciyansa da ruhinsa da kuma sauran gaɓoɓinsa. To kamar yadda jiya mun ambata wasu daga cikin shuruɗu tauba, wanda a farko mun ambata annadamu, nadama. Ya zama dole mutum ya yi nadama akan abin da ya aikata. In so samu shine ya yi kuka, ya bayyana ƙasƙancinsa da ɗan dana saninsa bisa abin da ya aikata wanda ya saba ma Allah akan haka. Na biyu, al'azamu ala adamil auda, mutum ya yi azama ya ji cewa ba zai sake aikata wannan laifin ba. Shine wanniyatu Allah ya'uda ila dhanbin, kamar yadda Abdurrahman al-Akhdari ya faɗa. A zuciyanka ka ji cewa lallai wannan laifi ba zan kuma sake aikata wannan laifin ba. Akwai abin da ake ce masa al-israr, akwai abin da ake ce masa at-takrar. Akwai bambanci tsakanin al-israru da at-takrar. Al-israr shine mutum yayi ta aikata laifi, yayi ta aikatawa, yayi ta aikatawa, wato kaman wannan laifin ya aure shi, ya riga ya zama ɗabi'ansa, in bai aikata wannan laifi ba ba zai ji daɗi ba. Kamar misali shan giya ko misali shan taba, za ka ga wani in bai sha taba ba ba zai taɓa jin nutsuwa ba, wanda dukkansu ba su da wani shan giya Allah Ubangiji ya haramta. Shan taba an yi saɓani a kai, amma dai a gurin masu tafiya zuwa ga Allah shan taba shi ma abu ne da ya zamo haramun, saddan lizzari'a da makamantansu. To idan ɗabi'a ta aure ka, ka zamo kullum kana cikin wannan ɗabi'a ɗin, to da wuya mutum ya tuba akan wannan laifi ɗin. Shine ake ce masa al-israr, togewa akan aikata laifi, wanda shine mafi munin abin da ake tsoracewa mutum, wato ake masa gargaɗi tun daga farko kar ya saba da aikata laifi. Shine faɗin Imamu Lusairi: wan nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbir rada'i wa in tafdimhu yanfatimi. Shi rai kaman jinjiri ne, yanda ka masa training haka yake girma. In ka bar ranka tana aikata wani laifi, to za ta shaƙu da wannan laifin ta hanyar yadda ba za su iya rabuwa ba. Shi yasa wannan za a ce ba laifi ba ne wanda shaidan ya ɗaura ka akai, nafsu ne ta auri wannan laifin. Wa khalifin nafsa wa shaitana wa asihima wa in huma mahadaka nusha fattahimi wala tuti minhuma khasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaidal khasmi wal hakami. To al-israr laifi ne mafi muni da ba a son mutum ya tsinci kansa a wannan fagen, dan idan mutum ya tsinci kansa a wannan fagen, to abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai kawai a tsammata masa Rahman Ubangiji. In kuma mutum ya mutu yana aikata laifi, to ba za a ce mishi kafiri ba, domin mutum baya kafirta da yawan zunubi, kuma ba za a ce masa dan wuta ba. Mutum baya zamowa dan wuta saboda sabila da Ubangiji mai yawan rahma ne, mai yawan rahma ne. Wa man yamut wa lam yatub an wizrihi fawwid ila Allah jami'a amrihi.
Duk wanda ya mutu bai tuba daga laifinsa ba, to baka da hukunci a hannunka. Allah bai ba da kiɗin wuta ko kiɗin aljanna a hannunka ba. Allah Ubangiji shine yake azabtar da wanda ya ga dama kuma yake saka wanda ya ga dama cikin rahamarsa. Aka ce wani lokaci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbansa, sai manzon Allah yake yin jarrabawa masahabbansa, yake tambayansu. Abinda manzon Allah ya tambaye su ya ce musu, ma za ta kuluna fi rajulin mata wa qala fihi rajulani khairan? Me za ku faɗi dangane da mutumin da ya mutu ya samu mutane biyu suka masa shaidan alkhairi? Sahabbai suka ce fil jannati ya Rasulallah, yana aljanna. Manzon Allah ya girgiza kai. Sai manzon Allah ya kuma tambayan su, ma za ta kuluna fi rajulin mata qala fihi rajulani sharran? Me za ku faɗi dangane da mutumin da ya mutu bayan ya mutu mutane biyu suka faɗi magana mai muni a kansa, bai samu shaida ba kenan? Sahabbai suka ce finnari ya Rasulallah, yana wuta. Manzon Allah sai ya girgiza kansa, kuma alaman ɓacin rai ya bayyana a fiskan manzon Allah. Manzon Allah ya ce kada ku sake faɗin haka, ku ce abdun muznibun wa rabbun gafur. Bawa ne ya aikata laifi, mai yawan aikata laifi ne, kuma ubangijinsa mai yawan gafara ne. Shi yasa arufai suke faɗi mutum kullum kada yana nuna cewa aikinsa ne zai kai shi ga Ubangiji. Ubangiji rahamansa ne yake kai bawa zuwa gare shi da kuma soyayyarsa da inayarsa. Ko aljanna ne ba wanda zai shiga da yawan ayyukansa. Aka ce ranar alkiyama za mutumin da yana ganin ana masa ganin mumini salihi, in aka kawo shi gaban Allah, Allah zai ce masa ga laifinka na kaza, ba kai ka aikata kaza ba, ba kai ka aikata kaza ba, sai an kawo masa laifukansa da yawa. Sai Allah Ubangiji ya ce kamar yadda na sitirce maka waɗannan laifuka a duniya, to a yau ma a lahira na sitirce maka waɗannan laifuka, na yafe maka, a kai ka aljanna. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce lan yudkhila ahadakumul jannata amaluhu, babu wani wanda aikinsa zai kai shi aljanna. Sahabbai suka ce ko da kai ne ya Rasulallah? Manzon Allah ya ce ko da ni ne, aikina ba zai kai ni aljanna ba illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi, sai Allah ya lulluɓe ni da rahmansa. To a cikin maganan akwai ilimi mai zurfi. Wani kila zai iya riƙe wannan hadisi ya ce to ai annabi ma aikinsa ba zai kai shi aljanna ba. Wannan ba shine abun yake nufi ba. Annabi shine Rahman Allah. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To ashe da Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba sai Allah ya ruɓe shi da rahamansa, to ai annabi shine rahaman, kuma duk wanda aka gan shi a aljanna ya samu tagammudi ne da inaya daga gun manzon Allah. Dan annabi shine rahaman da Ubangiji yake cewa sai mutum ya dace da wannan rahaman yake zamowa a dan aljanna din. A saboda haka wato al-israr, togewa akan laifi, babban musiba ne da ana tsoracewa mai aikata wannan laifin kada ya mutu yana aikata wannan laifi, sabila da baka san lokacin da za ka mutu ba, kuma baka san lokacin da za a ɗauki ranka ba. To dole ya zamo dole maganin mutuwa shine ko da yaushe ka zamo kana shirin, ko da yaushe kana da muraqaba tsakaninka da Ubangijinka, kana jin cewa Allahu yuraqibuka fi jami'i harakatika wa sakanatik. Allah yana ganin ka cikin duk motsin da kake, cikin duk ayyukan da kake yi, ba za ka rabu da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Na'am, wannan shine zai baka daman wato cikin rahaman Ubangiji ka iya cikawa da wato ka iya husnul khatima, tunda duk wani mai bautan Allah burinsa shine ya samu husnul khatima. To akwai kuma abin da ake ce masa at-takrar. Shi at-takrar shine ka aikata laifi, sannan kuma wani lokaci ma shaidan ya fi ƙarfin zuciyanka sai ka sake aikata wannan laifin. Yana da bambanci da al-israr. Al-israr ya wannan laifin ya zama ɗabi'a mutum ba zai iya bari ba ne. Amma at-takrar darura, ko ko in ce astaghfirullah ba darura ba, na insaniya ta ɗan adamtakan mutum ta sa bai fi ƙarfin zuciyarsa ba ya sake aikata wannan laifin. To shi kuma Allah Ubangiji yana son mutum ya tuba. At-ta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. Duk zunubin da kai idan dai ka tuba, to Allah Ubangiji yana maraba da kai, zai karɓe ka. Salloli guda biyar ma a tsakaninsu akwai gafaran zunubi. Yin alola ma duk gaban da ka wanke idan dai ta yi laifi wannan gaban Allah ya ka wanke wannan zunubin ne. Ramadana da Ramadana ma gafaran zunubi ne. Ziyara da sada zumunta gafaran zunubi ne.
To kaga ashe mutum ya bari zunubansa su fi kyawawan ayyukansa yawa babban asara ne, babban asara ne. Kada ka yadda ka bari zunubanka su fi kyawawan ka yawa. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi cikin suratul Furqan, illa man taba wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wato wanda ya tuba ya aikata aiki mai kyau, Allah zai canja munanansa su zawo kyawawa. Shine manzon Allah yake cewa wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha, ka bi yadda mummuna kyakkyawa sai ta shafe mummuna ɗin. To ashe tunda Allah Ubangiji mai gafaran zunubi ne, kuma idan ka yi laifi ma ba za a rubuta laifinka a lokacin da ka yi laifin ba, sai an baka tazara na awa 6 dan a ga za ka tuba ne ko kuma za ka zauna. Idan baka tuba ba awa 6 sai a ce a rubuta maka laifi ƙwaya ɗaya tak. Amma idan kyakkyawa ka aikata, lokacin da ka aikata lokacin da a shigar maka da lada 10, kyakkyawa ƙwaya ɗaya lada 10. To manzon Allah shi ya sa manzon Allah ya ce wailul liman galabat ihdahu asharahu, azaba da kaito ya tabbata ga mutumin da ƙwaya ɗaya ɗaya suka fi ƙwaya goma gomansa. In ka aikata kyawawa guda 10 za a baka lada 100 ne, da a ruɓanya maka shi ya zama 100. Idan ka aikata mummuna guda 10 ba da a rubuta maka ba sai iya ƙwaya 10 nan. To kaga mutum ya yi asara idan har waɗannan munanan da ɗaiɗai ne su suka fi kyawawan da goma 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 Allah Ubangiji yake rubuta su. To kaga mun san al'annadamu, nadama ɗaya ne daga cikin sharuɗa na tuba. Al'azamu ala adami al'auda, mutum yayi niyan ba zai dawo ba, shi ma sharaɗi ne, sharaɗi na biyu kenan. Na uku kuma ada'u huquqil akharin, mai da haƙoƙin wasu. Duk wanda ka san da akwai wani haƙƙi a gurinka wadda ka riƙe nasa, ko na sata, ko na yaudara, ko na damfara, ko na cin amana, to ka ɗauki wannan abu ka mayar masa. Sabila da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Ubangiji baya gafarta zunubin da tsakanin bawa ne da bawa. Duk da dai inna Allah ala kulli shay'in qadir, amma zunubin da bawa da bawa ne Allah Ubangiji baya gafarta shi, sai ka koma ka nemi yafiya na wanda kai mishi a wannan laifi din. To kaga ashe a ada'u huquqil akharin, mai da haƙoƙin wasu, ɗaya ne daga cikin sharuɗan da zai sa a karɓi tubanka. Idan baka mayar da haƙƙi ba, to waɗannan almazalimu ɗin da a zo da su ranar alkiyama, kuma za ka tashi baka yi aikin komai ba, sabila da za a ɗibi ladanka a biya wadda ka zalunce shi, a biya wanda ka ci kuɗinsa, a biya wanda ka ci amanansa, har sai ka zamo baka da komai. In kyawawanka ma sun ƙare, sai a ɗibo zunubansu a lafta maka, sai ya zamanto ka tashi a ainihin matsiyaci, kamar yadda manzon Allah yake cewa almuflisu shine wanda zai zo ranar alkiyama ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, amma sai ya zo ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya ci dukiyan wannan, sai a ɗibi kyawawansa sai kuma a loda masa munanansu. A sa'an nan daga cikin shuruɗu tauba na huɗu, qada'ul fara'id, ramukon farillai. Ma'ana kaman ka bar sallah na tsawon wani lokaci, ko azumi, ko wani abu haka, to ka biya waɗannan ibadu ɗin. Biyan waɗannan ibadu shi dai saka Allah Ubangiji ya karɓi tubanka. Idan ba mu manta ba, Allah Ubangiji ya fardanta azumi, idan mutum bai yi azumi ba zai biya wannan azumi ɗin. Allah ya fardanta sallah, idan mutum bai yi sallah ba zai biya waɗannan sallah ɗin. To qada'ul fara'id yana daga cikin shuruɗut tauba. Idan baka biya waɗannan farillai ba, to Allah Ubangiji zai kama ka da alhakin su. Na biyar, alkhawfu min az-zunubi salifa wal israru fi talab al-afwi wal ghufrani. Alkhawfu min az-zunubi salifa, wannan zunuban da suka shige din ya zama kana tsantsan tsoron su, kana ganin su kaman wasu makamai ne masu ƙara dangi da za su ƙarar da kai. He zamanto tsakaninka da su akwai tsoro mai nisa. Hanyar da za ka bi ka haɗu da waɗannan laifukan ma ba za ka sake bin wa'innan hanya ɗin ba.
Sannan kuma wal israru fi talabil afwi wal ghufran. Kar ka sakankance ka ce shikenan an yafe tun da ka yi istighfari. A'a, ka doge ka tage kana neman gafaran Allah da afuwan Allah. Ga Annabi Yusuf nan alaihi salam a cikin fursuna, sai da ya yi shekara, ya ƙara kusan shekara 7 a fursuna. Saɓanin Allah Ubangiji ya ƙaddara masa zai fita a wannan shekaran, kuma sai ya ce a ambace shi, a tuna shi a gurin sarki. Dalilin haka sai Allah Ubangiji ya jarrabe shi. Shi yasa jarrabawan wanda ya san Ubangiji da jarrabawan wanda bai san Ubangiji ba suna da bambanci. Wanda ya san Ubangiji idan ya aikata laifi to dole sai an girgiza shi, an jijjiga shi akan wannan laifin, idan dai mutum arufi ne. Amma wanda bai san Allah ba zai yi ta yi, ya a bar shi, sabiya da bai san Allah ba. Bai san Allah ba. Me yasa da aka ga ƙasashen waje, ƙasashen Turawa, babu irin nau'o'in kaba'iran da ba a yi, ba a sallah da rana za a na fasikanci a watan Ramadana ana abubuwa, amma Allah ya basu. Sabila da su sanin su da Ubangiji bai kai a ce bawan da ya san Ubangiji, sai kaga kai kuma musulmi ne kana sallah kana komai, abu kaɗan he kaga ka faɗa cikin jarrabawa. Inna ma az'ajaka anil kauni kai la taskuna ilaihim. Allah Ubangiji yakan kawo maka wannan barazanar ne don kar ka zauna, don kai ya riga ya zaɓe ka. Shi yasa Ibnu Ata'illahi Sakandari yake cewa yaya za a yi mutum ya tafi gurin Allah bayan sha'awa ya masa mari? Yaya za a yi mutum ya bi wajen Allah bayan kwaɗayin duniya ya riga ya cika zuciyarsa? Shi yasa daga cikin tuban da za mu kawo su nan gaba akwai tuba daga soyayyen duniya. Sabila da soyayyen duniya tana daga cikin abubuwan da ta rufe zuciyar mutum, ta masa hijabi ga barin ganin wato alhubbul ilahi, soyayyen Allah da kuma karewa cikin soyayyen Allah ta'ala. To na biyar cikin shuruɗu tauba, alkhawfu min az-zunubi salifati wal israru fi talabi al-afwi wal ghufran. Na shida wanda kuma shine na ƙarshe, izaqatun nafsi alama ta'ati muqabila lazzatal ma'asi. Izaqatun nafsi alama ta'a muqabila lazzatil ma'asi. Ka ɗanɗana ma kanka raɗaɗi na biyayya ma Allah ta'ala a maimakon wannan jin daɗin saɓon Allah da ka yi. Kuma ɗan uwana ka sani, duk saɓon Allah ta'ala da ka yi domin ka ji daɗi ka burge kanka, wannan daɗin zai gushe, sannan zunubin da ka aikata yana nan, waƙad kutibat alaika wa anta nasi. Sannan wahala na biyayya ma Allah zai gushe, sannan daɗin biyayya ma Allah ɗin zai wanzu. Duk duniya babu wanda wahala ya kashe shi. Don haka duk wahalan da kake ji na biyayya ma Allah, na yi azumi, na yi duk abin da ka yi, iya lokacin kan nan kada ka yarda ka bari ya wuce ba tare da ka amfane shi ba. Wannan lokacin da kake ciki shine samarat na rayuwanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, igtanim kamsan qabla khamsin, hayataka qabla mautika, wa ginaka qabla faqrika, wa shababaka qabla haramika, wa faragaka qabla shugulika. Manzo Allah ya ce ka mallake, ka mori abubuwa guda biyar tun kafin abu guda biyar su same ka. Ka mori rayuwa kafin mutuwa. Ka mori wadatanka kafin talauci. Wadata ba shine kawai kuɗi ya zo maka da yawa a hannunka ba. Wadata ka zamo kana da lafiya, lafiya ma wadata ne, shine ma babban arziki. Wa shababaka qabla haramik, ka mallaki samartanka kafin ka tsufa. Shi yasa wani daga cikin mai yabo yake cewa, Hafiz Ibrahim yana ce, la tashgalil bala bi madi zaman wala bi'atil aishi qabla al-awan wagnan min al-hadiri lazzatihi falaysa fi tab'i layali aman. Kar ka bata lokacinka kana tuna zamanin da ya wuce. Ina kar kana tuna zamanin da ya wuce, zamanin da ya shige kawai ka ɗauko shi a matsayin ibra a rayuwanka. Amma kana ɓata lokacinka akan abin da ya wuce, ba zai dawo ba, ya riga ya wuce, ba zai taɓa dawowa ba. Wala bi atil aishi qabla al-awan, kar ka cika zuciyanka da burace burace Mai ashariyatu yana cewa bulital jisma wal amalu indaka jiddatun, jiki ya tsufa, buri yana nan sabo. Kar ka ɓata lokacin ka burin zan yi gida, zan yi mota, zan yi kaza, zan yi kaza. A'a, babu laifi mutum ya zamanto yana da tsari kuma yana da wasu intajatu da ke so ya cimma a rayuwansa, babu laifi. Amma kar ya shagaltar da zuciyansa saboda tunanin abin da zai gina gaba, ya mance da lokacin da yake ciki. Wala bi atil aishi qabla al awan, al amani, burace burace. Wagnan min al hadiri lazzatihi falaisa fi tab'il layali aman. Ka mori lokacin da kake ciki. Lokacin da kake ciki shine naka. Lokacin da bai zo ba ba naka ba ne, baka san kowa zai zo ba. Lokacin da ya wuce ya wuce, ba zai sake dawowa ba. Lokacin da kake ciki, a lokacin ma idan ka tuba, Allah zai karɓi tubanka, Allah zai karɓi zuwanka. Allah Ubangiji ya ce idan bawana ya fuskance ni yana tafiya, ni ko sai in fuskance shi da sauri da gaggawa. Wato ina Allah Allah na fi bawana mararin na haɗu da shi akan yadda shi yake mararin ya haɗu da ni. Idan bawana ya kusance ni shibr, misalin taki, ni zan kusance shi misalin zira'i. In ya zo min yana tafiya, zan zo masa ina sauri. Allah yana maraba da zuwanka, Allah yana son ka zo. Shi yasa Allah yake cewa batubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun, ku tuba zuwa ga Allah. Tuban kashi-kashi ne, akwai tuba irin na awamu, akwai tuba irin na khawasu, akwai tuba irin na khawasul khawas, gwargwadon matakan nan ƙwaya uku, alnafsu wal qalbu war ruhu, wanda insha Allah zan zo na arrafa su kuma na arrafa nau'i irin na tuba a waɗannan matakai ɗin. To na shida shine izaqatun nafsi alama ta'ati muqabila lazzatil ma'asi, ka ɗanɗana ma kanka azaba sabi na biyayya ma Allah. Ma'ana kai ta sallah, ka kwana kana sallah, ranka ba ta so, tana son kai bacci, ka hana ta yin baccin. Ka yi ta azumi, ranka tana son ta ci abinci ta sha ruwa, ka hana mata cin abincin saboda ta saba ma Allah ta'ala. Duk waɗannan abu Allah Ubangiji yana yi ne domin ya wanke ka, ya tsaftace ka, ya gyara ka. Ibn Nasir yana cewa wa yufakku milha alladhi qad shabahu hatta ya'udu ila safa'i kama budi. A ɓamɓara lakan da ya shiga jikinsa ya shafe shi na wannan alamu turabi, wannan jikin zahira, a ɓamɓara lakan, a tace shi, a goge shi har sai ya dawo zuwa ga safa'i kama budi, kamar yadda aka ƙirƙire shi, baya da wani milha, baya da wani kadurat, baya da wani wasu kazurat da sauransu. Na'am. A waɗannan abubuwa da muka ambata guda shida su ne shuruɗut tauba, kuma ya zamo dole mutum musulmi ya kiyaye su, da ya zamo dole sufi ya san waɗannan abubuwa, ya zamo dole sufi ya san at-taubatu huwa awwalul khutwati lis-sayri ila Allah, ita ce farkon taku domin tafiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan tuba shine da yawa sufaye suke ce masa takhalli, sukan kira shi da takhalli. Akwai wasu maratibu guda uku wanda a ciki ne ake yin tafiya, wanda idan an yi tafiya a cikinsu daga nan kuma aka shiga fana'i, to za a yi ta shiga matakai wadda ba su da iyaka har kuma mutum ya ƙara rayuwansa ba zai ƙura waɗannan matakai ɗin ba. Liyunfiqa zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Kowa zai isa gwargwadon yanda Allah Ubangiji ya kaddara masa, a nan zai samu makami na wilaya, na kusancin Allah. Na farko shine takhalli. Ma'anan takhalli kamar mutumin da zai gamu da baƙi ko kuma zai je wani waje na taro, abin da zai fara yi kafin komai shine ya yi wanka, takhalli. To shi ma wannan takhalli din yana kama da wanka din, sabila da takhalli shine wanka daga zunubai, wanka daga laifuka, wanka daga hafawat. Hafawat su ne ƙananun laifuka wanda mubahun ne a gurin wasu, wasu ba laifi in sun aikata, amma shi kuma arifi idan ya aikata wannan za a kama shi akan wannan, sabila da shi ya san Ubangiji kuma ya saba ma Ubangiji. Na'am. To hafawat, ƙananun laifuka, mutum ya tuba daga manyan laifuka. Iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir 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 innahu kana tawwaba, innahu kana tawwaba. To wannan tuba din Da wanke jiki daga dauɗan laifuka shine ake ce masa takhalli. Kamar dai mai shirin tafiya wani taro da zai haɗu da manyan mutane, to zai yi wanka daga farko. Sannan tahalli, bayan mutum ya yi wanka ai sai ya zo ya yi ado, ya shafa mai, ya shafa turare, ya sa kayansa mai kyau. To tahalli shine at-tahalli bil akhlaqil hamida, kwalliya da kyawawan ɗabi'u, irin ɗabi'un manzon Allah, irin ɗabi'u na Ubangiji, irin ɗabi'u na Alƙur'ani. Wannan su ne ake ce musu tahalli. Bayan mutum ya yi wanka ai sai ya yi ado, ya saka kaya mai kyau. Kaga daga mutum ya yi ado ya saka kayansa mai kyau, kuma ba abin da zai so ya yi sai ya yi tajalli kawai a gan shi, a ga irin adonsa. To shi kuma tajalli shine at-tajalli fil anwaril ilahiyya, mutum ya bayyana cikin hasaken Ubangiji, wanda wa'innan hasaken su da su shiryar da shi zuwa ga abin da Allah yake so, abin da Allah zai yarda da shi, abin da Allah Ubangiji, har mutum ya zamo ya shiga cikin zaɓaɓɓun da idan ya yi rantsuwa Allah zai kuɓutar da shi akan wannan rantsuwan. Misalin hadisin nan da manzon Allah ke cewa rubba ash'asa akbara law aqsama ala Allah la abarrahu. So da yawa da ka ga mutum yana da ƙura a jikinsa, yana da kansa duk ya cuccure, amma da zai yi rantsuwa ma Allah, Allah Ubangiji zai kuɓutar da shi. Na'am. Muna roƙon Allah, Allah ya amfanar da abin da mu da abin da muke karantawa. Allah Ubangiji ya saka zuciyarmu ya gyaru, ya tsaftata, ya zamanto mahalli na ganin wato ajaibullahi ta'ala. Allah Ubangiji ya ƙara mana son sayyidina Rasulullah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin allazi idza masha fil barri al-akfari ta'allaqat al-wuhushu bi azyalihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل عليه يا نسيم صلوا عليه وزيدوا. اللهم صل عليه يا نسيم صلوا.